Wanda yake tare da shi. Akwai wannan kana tare da shi to kuma kaffa kaffa kake, a tsorace kake da shi saboda gudun yanayin halinsa ko ɗabi'arsa. To shi ko manzo Allah sallama yadda yake zama da su zama ne na mutuntaka da amana. Ba wanda yake tsoron in ya tashi za a dasa hirarsa, ba wanda yake zaton in ya bar gurin za a yi masa yankan baya. To ba irin wannan zaman yake ba, shi zama yake yi kalban wa kalaba, yadda ake da kai a hakan nan to in ka tashi ma haka ake da kai. Amma sabanin mutane da cin amana, ka saki jiki da mutum, ka naka da shi, ka aminta da shi, ya sakan maka fuska yayi dariya, amma kana tashi daga gurinsa to kuma shi zai fara fito da aibinka, sai ya zama to babu amana irin wannan majalisa. Sai kai ta jin tsoron da wanda za ka yi aminci, in ya keto wani abun ya maka, wallahi tallahi sai kaga kamar ba wani da kake tare da shi ba. Saboda me? A san da kake a gabansa ko kuke tare to kai ne masoyi, amma da ka daga daga gurin to kuma babu wanda za a aibata ko a dasa hirarsa irin ka, ko hira ba mai kyau ba. A ce ai kawai ƙyale shi ake, ai kawai zama muke yi da shi, ai kaza ai kaza. A annabi baya haka. Saboda haka to kai ma da aka yi wannan hirar da kai, in ka tashi irin haka za a yi da kai. Duk wanda ya ɗauko maka gulman wani ya kawo maka, ko ya zauna da kai kwaci naman wani, to ka tabbatar ɗaya in ya bar gurin shi ma sai an yi wannan abin da shi. Saboda ka zama ne na rashin amana. Ko da ku suna ganin kansu a haɗe yake, ƙarya suke yi, domin yana tafiya zai riƙa tunanin to ni ma fa za a yi, yawa ni ma fa za a yi. Amma ko zaman manzo Allah da sahabbansa ba haka ba ne ba. Eh, zama ne dan aka zauna kowa yana ƙaunar kowa lillahi billahi. Akwai wani mutum
أما زهيرا
wanda ake kiransa da suna Zuhairu.
يهادي النبي صلى الله عليه وسلم بموجود البادية بما يستقرب منها.
Duk sa'ilin da kayan gona suka zo lokacin da damuna ta yi, rani ake cewa ko da kaka, lokacin kaka, da zarar kaka ta yi to a wajen Zuhairu annabi yake fara ganin irin wayannan kayan gona. Ɗata in ya shigo kaga sai ka je rijiyar nan. To shi da zarar ɗata ya fito to Zuhairu ne zai fara kawo annabi. Da zarar kokomba ta zo Zuhairu ne zai fara. Duk wani abun kayan gona na lambu da ya fito to Zuhairu zai gaggawa ya kawo annabi shi. Shine farkon wanda yake kawo manzo Allah wato tsarafacin tsaraban wannan abu, shi zai fara kawo manzo Allah shi.
وكان صلى الله عليه وسلم يهاديه ويكافيه بوجود الحاضرة.
Shi kuma manzo sallama da ya kawo masa wannan kayan lambu irin na ƙauye, kaga kamar yanzu irin da an cewa ke ya kawo jumburi, eh, da gero yayi a kawo me ake kira da suna tumu, da masara ta yi a kawo jumburinta, haka duk irin wannan abubuwan. To shi kuma da zarar lokacin yayi sai ya kawo annabi. Annabi kuma yana zuwa shi kuma sai ya haɗa masa kaya irin na 'yan binni. Eh, sai ya masa kaya irin na 'yan binni. Ka san ban mutumin binni kana ƙauye in ka zo gurinsa me yake ƙoƙarin ya baka? Eh, ma kyakkyawar babbar riga, saboda za ka fita kunya in ka je ƙauye. Eh, kana da ɗan uwa a binni, sai ma babbar riga ya haɗa ma da rawani, yayi ma kaza, ya kawo kuɗi masu kyau sababbi sai ya danƙa maka. Kana komawa an san wani ya je binni. To shi ma manzo Allah sai masa irin wannan shatar ta arzikin sai ya haɗa masa.
وبما يستقرب منها.
Da irin abin da ake yin tsaraba da shi in an zo binni. Eh, turare ne menene duk annabi sai ya haɗa masa sai ya bashi. Shi ya kawo kokomba, ya kawo kuli, ya kawo gero, ya kawo ainihin ɗata ko yalo. In zai tafi kuma an ɗauki manyan riguna da kuɗi an danƙa masa an bashi. Kaga ba an kalli abin da ya bayar ba ne.
وكان صلى الله عليه وسلم يقول.
Har wata ran saboda kyawun ɗabi'ar manzo Allah, annabi yakan ce da shi,
زهير باديتنا.
A ai mu kayan kakarmu shine Zuhairu. Eh, in kaga muna cin kayan kaka to Zuhairu ne yazo. Gujiya ta zo ta kila har yanzu baka ci ba, to shi da lokacin ne tuni ya kawo, an kawo manzo Allah. Wake ya fito yanzu an kawo annabi. Haka komai da tsarar ya fito yanzu zai kawo annabi shi.
ونحن حاضرته.
Mu ko mu ne masu masa tsaraba da kayan binni. Eh, da abu na binni ya zo to za mu siya mu ba Zuhairu ya je ƙauye sai ya burge, yana da ƴan uwa a binni. Ƴan uwansa na binni ne suka bashi. Yau ko da ko kan ka je da shi ƙauye ba zuwa za ana ta kallo ba, irin mai wuta ɗin nan ko da yara sun je ta kallo. Muna yara da mun je ƙauye an zo da irin wannan takalma sai ga an zo ana ta kallo, kai ka ce ƴaƴan sarakuna ne.
وكان صلى الله عليه وسلم يحبه.
Kuma duk da wannan abu da yake annabi yana ƙaunarsa, Saboda ai ita tuhada tuhabu, ka yi alheri, ka kawo hadiya, ka kawo kyauta, ka kawo sadaka, tana ƙara soyayya tsakanin wanda kake yi wa. Eh, ko da mutum ya fi ƙarfin abin, in ka bashi, to kana ƙulla soyayya ne tsakanin kai da shi. Sai ga mai arziki zai yi aure a rasa wanda zai bashi gudunmawa. Ai ko tsintsiya ka kawo mana, ko ƙwarya kawo a baya. Kai sai dai ka jira ya baka, kai ba za ka yi masa ba. Baka san alheri ba ne. Eh, baka san alheri ba. Ko yaya yi masa da gwargwadon abin da kai, ko fiya wata ne sai ka kai masa gida. Za a yi biki ne, to Alhaji ga wannan kuma fiya wata ne leda 5 a ba yan baki. Daɗin da zai yi ya fi ka ɗauki wani maƙudan kuɗi ka bashi. Eh, saboda wannan alherin, ita alheri da kyauta tana ƙara soyayya.
فمشى صلى الله عليه وسلم يوما إلى السوق فوجده قائما.
Wata rana Annabi sallama ya tafi kasuwa, kamar yadda muka faɗa a baya, in zai je cefane Annabi da kansa yake, in zai yi siyayya a kasuwa da kansa yake, kuma in ya so da kansa zai ɗauko, ba zai ba wani ya kawo masa. To sai ya tafi kasuwa, yana zuwa kasuwa sai ya tadda Zuhairu a tsaye a kasuwa. Ya zo gida Annabi baya nan, aka ce Annabi yana kasuwa, ya fita kasuwa yana kiyaye ko zai ga Annabi, sai wanzu Allah ya gano shi ta baya yana tsaye.
فجاءه من قبل ظهره.
Wa dammahu bi yadihi ila sadrihi, kawai yana zuwa sai manzo Allah ya rungume shi ta baya. Manzo Allah ya da kirjinsa da bayansa ta baya, ya rungume shi, ya matse, ya rungume shi haka. Kaga mutum ya riƙe ka ta baya, ai ba lalle ka gane wane ne ba. To irin wannan wasan manzon Allah ya masa.
فأحس
Annabin Allah ba, kaji ba yadda yake fa.
فأحس زهير بأنه رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Yo, Zuhairu yana jin an makalkale shi, sai kiki kiki ya kasa, to badde ne ya riƙe shi, sai ya gane ashe manzon Allah ne. Me yayi?
فجعلت أمسح ظهري في صدره على بركته.
Allahu akbar. Zuhair ya ce wallahi sai na haɗi ina gogo bayana a jikin ƙirjin manzon Allah, ina ta motsawa, ya ce ina neman albarkar Annabi. Ashe ana neman albarkar Annabi, ashe ana neman alfarman manzon Allah. Ga Zuhair ya ce ina ta gogo jikina a jikin manzon Allah dan neman albarka, dan neman albarka.
فجعل رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya haɗu yana cewa, da ya ga Zuhairu ya gane shi cewa shi ne, sai Annabi ya riƙa cewa da shi:
من يشتري العبد؟
Da Allah ina da bawa, ga wani bawa, wa zai sai wannan bawan?
قال له زهير: يا رسول الله، إذا تجدني كافيا.
Sai Zuhairu ya ce, oh ya ma'aikin Allah, Wallahi tallahi ba zan yi tsada ba, rakko rakko za a kwashe ni ya Rasulullahi. Gani mutumin ƙauye, gani ga zago, wallahi rakko rakko za a same ni ya Rasulullahi.
فقال له
Sai Annabi sallama ya ce da shi: wallahi kana da tsada a wajen Ubangiji, kana son Allah, kana son manzon Allah, har ka ne wa Annabi hidima, ka ce wai kai talaka ne, wai kai kashashe ne.
أنت عند الله
Wallahi mai tsada da daraja ne a gurin Allah. Shi ya san darajar soyayyar da ake masa, shi ya san girman masoyi manzon Allah. Ya ce wallahi kana da tsada a gurin Allah. Kai kake kallon kanka baka da tsada ko mai arha ne kai, kana yawan faɗan manzon Allah, kana ƙauna Annabi, kana Annabi hidima, sai ka dinga kallon kanka wai arha. A tsada ce da kai, kana da tsada a gurin Allah.
وعن زيد بن أسلم.
Daga Zaidu dan Aslama.
أن رجلا كان يهدي للنبي صلى الله عليه وسلم
Akkata min ath-thamani wal asali. Akwai shi ma wani wanda shi kuma sai ya haɗo kamar tsaki, ko a ce kamar akkatun yanzu, a ce kamar a samu abin da ake yinsa da nama, a ɗan dudunkula, ya suna wani abin da mata da suke da nama haka, a dudunkula nama a soya, ba mutufa ba, haba, to ba dambun ba, yambos, irin yambos ɗin nan, a haɗe shi malam, a dudunkule. To shi idan aka yi shi da nama, sai kuma a sa masa mai, sannan kuma ga zuma. To sai ya haɗo wannan shi kuma sai ya kawo manzon Allah. Ka ji yadda suke Annabi hidima.
فإذا جاء صاحبه يتقاضاه
Bihi ila Annabi sallama.
إلى النبي صلى الله عليه وسلم.
Idan ya haɗo, Annabi yana son wannan abu, idan ya ga mai siyarwa mai yin wannan abu, zai ce kai haɗo kaza, sai ya haɗo, ya haɗo, a yi haɗin girma, sai ya ɗauko shi ya to da shi wajen manzo Allah. Rasulullahi, bismillah, ga wannan manzo Allah, a mun gode, mun gode, mun gode. Sai ya gama ci.
وقال
Sai an gama, manzo Allah ya gama ci, dan wani lokaci sai ya kirawo mai abu, to so zo mu je mana karɓi kuɗin.
Sai ya to da shi gurin manzo Allah.
وقال اعط هذا حقه.
Sai ya ce da manzo Allah, Ya Rasulullahi, wannan shi ya kawo wannan akkat din, ya Rasulullahi, ba shi kuɗin, ba shi kuɗin.
حق متاعه. وما يزيد النبي صلى الله عليه وسلم على أن يتبسم.
Manzo sallama ya ce, a yau dama ba kyauta ka kawai ce, a Rasulullahi, na san ana so ke sa na so na kawo kuɗi, a ba shi kuɗin sa ya Rasulullahi. Sai manzo Allah ya fashe da murmushi.
ويأمر به فيعطى.
Annabi sallallahu alaihi ya ce to ni kana ɗauki kuɗin sa a bashi, ɗauki kuɗin sa a bashi. Eh, kai in kai ne ya kaga sai dai na sa ka dan me zaka ciwo min bayan ka riga ka ci ka ji daɗi. A yi kuma manzo sallama ya ce, a haka aka yi, to a bashi kuɗin sa, ya bashi kuɗin sa.
وكان عليه الصلاة والسلام
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana yin kakaci,
يمزح ولا يقول إلا حقا.
amma ba abin da yake faɗa a kakacinsa sai gaskiya. Ko kakaci ya to gaskiya ce magana.
كما روى أبو هريرة.
Kamar yadda Abu Hurairah ta ya rawaito.
وقد قال له رجل كان فيه بل
Balahun, wani mutum yana da ɗan raunin hankali a tare da shi, kamar yana ɗan gal haka ne, kamar a ce mutum shashasha shashasha shakare sakare, to shine balahu. Yace wani mutum tare da manzala sallama haka ba shi da cikakkiyar nutsuwa, sai ya ce, ya ma'aikin Allah, ka ɗora ni akan raƙumi mana.
يا رسول الله، احملني. فقال
Raƙumi nake so ka bani, ɗora ni akan raƙumi ya Rasulullahi. Sai annabi ya ce da shi, Ah, ni ba zan iya ɗora ka akan raƙumi ba, amma na ɗora ka akan ɗan taguwa, ɗan raƙuma.
أحملك على ابن الناس.
Ban ɗora ka akan ɗan raƙuma.
فقال يا رسول الله، ما سيغني عني؟
Sai wannan mutum ya ce, ya ma'aikin Allah, Me zan yi da ɗan taguwa? Me zan yi da ɗan raƙuma? Haba ya rasu, in ce ka bani raƙumi, ka ɗora ni akan raƙumi, sai ka ɗauka wani ɗan taguwa za ka ɗora ni kai? Me zan yi da ɗan taguwa?
فقال له
Sai annabi sallama ya ce da shi,
ويحك، وهل يلد الجمل إلا الناقة؟
Ya ce, a kai dai abun mamaki shine kamar wai haka ka ji ka kai kuma da abun mamaki. A akwai wadda take shi ɗan shi raƙumi ba ɗan taguwa ba ne ba? Ai ina nufin a ɗora ka kan raƙumin, ma'ana ai ɗa ne dai nawa na taguwar dai, ai ɗan taguwa ne shi a zatansa. Da annabi ce ɗan taguwa yana nufin me? Ɗan ƙanƙani. A ka kaci ne manzo Allah ya masa, amma gaskiya ne. Ya ce, oh, ni akan ɗan taguwa zan ɗora ka. To wace take haifar raƙumi? Taguwa. To shine ne ɗanta ne kenan. Ka gani, kakaci ne, amma kuma gaskiya annabi ya faɗa masa.
رواه الترمذي.
Imam Tirmidhi da Abu Dawud duk sun fitar da wannan hadisi.
وروى الترمذي عن الحسن.
Tirmidhi ya rawaito daga Sayyidina Hassan.
أتته صلى الله عليه وسلم عجوز.
Wata baiwar Allah dattijuwa ta zo wajen manzon Allah.
فقالت يا رسول الله،
Ta ce, ya ma'aikin Allah,
ادعو الله لي أن يدخلني الجنة.
ka roƙa mun Allah ya shigar da ni aljanna mana, ka roƙa mun Allah ya kai ni aljanna ya Rasulullahi.
فقال يا أم فلان،
Sai annabi ya ce, a ke wance,
إن الجنة لا يدخلها عجوز.
In gaya miki gaskiya, tsoho ba zai shiga aljanna ba. Gaya miki gaskiya, idan kuma gashi ta tsufa.
قال فولت تبكي.
Sai ya ce, Sai ta juya, wayyo, la haula wala quwwata illa billah. To magana ta kare, me yasa ni na tsufa ne ma? Me yasa ban mutu ina yarinya ba?
فقال أخبروها
Sai annabi ya ce, ku dakatar da ita, ku dakatar da ita, ku dakatar da ita, ku ba ta labari. Ai aljanna tsoho da siffar tsufa ba zai shige ta ba. Saboda me?
إن الله تعالى إنا أنشأناهن إنشاء وجعلناهن أبكارا.
Allah yana faɗa, A gaya musu, ai mata duk tsufanki, shekaru 100, shekaru 70, shekara kaza da zaki a duniya, to in kin je gurin Allah sai sake budurtar da ki, ba za ki shiga aljanna ba sai kina budurwa ya 16, 17. To a gaya mata, shi yasa nace tsoho ba zai shiga aljanna ba. Ina nufin da wannan sifar ta tsufa ba za ta shiga aljanna ba. Allah ya ce zan kera matan da suka yi a duniyar nan, zan mai da su irin 'yan mata shekara 16, 17, eh, 16, 17, haka za ta shiga aljanna. Shi sa kuma matar da take ta duniya ta zauna ta bi mijinta ta yi da'a, to ita kuma ta ninka mata aljanna sau 70 wajen kyau. Ita kuma mata aljanna guda ɗaya yanzu da za ta fito da farcen ta duniya, to duk mazan duniya sai sun daina haihuwa.
Duk ni'imar da Allah ya sa musu ta nutfa ɗinsu sai ta tsiyaye saboda kallon kyanta. To ita kuma matar da ta yi ɗa'a ga mijinta sai Allah ya ninka kyanta su 70. Ita mata aljanna in ta tsaya kana kallon ɓargon jikinta, kana kallon yadda jini yake gudana a jikinta saboda tsabagen kyau. To amma matar duniya ita kuma ta ninka ta so 70. Bari mata duniya ce shugaba, waccan ta aljanna ita ce yarinyarta, kamar boyi-boyinta. Kai dai kaga ga sabon tuwo ina kai ina dumame. Ga sabuwa da tafi wannan taka, ga kuma wata tsohuwa da za a baka ita ka kallon mata aljanna kamar bace maka ba. Wanda bai da matar ko matar bata yi kyautata masa a duniya ba ko tana wuta, Allah ya kiyaye, to ita ce sai a bashi waccan ta aljanna sai ga kamar ba wata ni'ima da aka yi masa sama da wannan, kamar ba wata ni'ima sama da wannan, haka aka yi masa ita. Saboda haka mata ku kiyaye mazaje. Eh, a ba Allah. Maza sallama yana cewa idan mace ta yi sallar ta biyar a ɗakinta, ta yi biyayya ga mijinta a ɗakinta, to za ta shiga aljanna Ubangiji. Ba abin da ake nema a wajen ta wannan abubuwa guda biyu. Ɗauki babanki da gidanku da komi naki sashi a baya, da ko mijinki sashi a gaba kawai. Kenan kula da sallarki a cikin ɗaki. Iya wannan biyan sun ishe ki, annabi za ki shiga aljanna. Wata hadisi manzo Allah ya ce man mata wa zawjuha radin anha, ya ce dakhala jannata rabba. Yace ai da kan mutu in dai mijinki ya yarda da ke, ke mutu ya arziki ce, yana ganin yayi asaran mace, to ba abin da zai hana ki shiga aljanna sai tashin alkiyama. Saboda haka matar duniya in kina bata mijinta, ta lahira tana cewa banza shakariya, Allah ya gaggauta kawo mun shi, ke da aka baki aro kwana nawa zaki da shi, fa innaki dakhilatun an, ke da aka shishige gaba, ke da aka cusa masa, ke cusa masa aka, kina nan kina bakanta mu, Allah ya kawo mun shi nan ki ga yadda ake soyayya. Eh, to ita tana can tana so ka zo nan, ko ga kana nan kana ta makalewa a duniya, kana gaiwa, ita kuma ta aljanna so take ka taho. Eh, wannan tana nan tana ta bugusta maka, tana ta bata maka.
وكان عليه الصلاة والسلام
Shi yasa mata su tsaya su yi biyayya ga mazaje, su tsaya su yi biyayya ga mazaje. In Allah ya kaddara mu kika je aljanna, to kin fi kowa kuma a cikin aljanna. Duk mata 70,000 da zai zama a ƙarƙashin sa to naki ne, sai yadda kika juya su, duk baranyin ki ne. Annabi sallama ya kasance yana yin wa kakaci da sahabbansa, yana musu sakin fuska, yana kakaci, yana gogayya da su, yana yin zance, ya yi hira da su, yana sa musu nutsuwa.
يمازح أصحابه ويخالطهم ويحادثهم ويؤنسهم
In abu ya taso ka je gurin manzo Allah, yanzu za a kwantar maka da hankali. Shi kwantar da hankalinka, kaza ba haka ba ne, kaza ne, kuma da an yi kaza da kaza ne, haka manzo Allah yake. Ba za ka kawo masa wani abu kuma zai ne shi ma ya gigi, inna lillahi, to ya za a yi duk ya muku gigi ce gaba ɗaya, baya yi. Duk abin da ka zo da shi an gaba da sai an yi murmushi. To wannan ne, to wannan mai sauƙi ne ba. An karya maka kaso 40 na wannan abu. Mutum ya taso da damuwarsa da bacin ransa, yana zuwa ya gaba da zai ji kai dariya. To shi yana ganin abin ya sa shi ko kai kana dariya, sai wani ai mai sauƙi ne. To ka karya kaso 40 a cikin wannan damuwa. Amma ya kai kai haka amma bai kyauta ba, to ai ka ƙara tura turare kafin ka dawo hankalinsa, ai ka ya yi nisa da yawa. So da ka ba a yin haka. Kullum kwantawa da mutane hankali ake, shine amfanin girma da shekaru. Duk yadda mutum ya to da abin, to kwantar da shi, ikulin ɗinsa tukun ya fara nutsuwa. Shi yasa ko wani abu ya taso mutum da kaje sai kawo ruwa ya ajiye maka, zafin zuciyar ka sha ruwa sai ya kwanta. In ko balarabe ne kuna sai ajiye maka shayi, yi banza ma da kai kawai a ci gaba da hira. Sai can ce ya me yake faruwa ne? To ai sannan ka huce, sai ka ji kana magana kuma a tsanake, sai hankali ya da maka. Saboda ka ba a san ɓacin rai, a yi hankali, a yi shekaru, kuma a yi nutsuwa.
ويأخذ معهم في تدبير أموره.
Annabi yana shiga cikin al'amuransu wajen yadda za a tsara lamura, to tare yake yi da su, baya raina su, baya ganin ba su isa ba, baya ganin hankalinsa ya fi nasu. Akwai mutanen da in Allah ya bashi wata dama to ba wanda ya isa in ba shi ba, tunani in ba wanda ya kawo ba za a ɗauka ba, wannan wawa ne, jahili ne. A'a, wa amruhum shura bainahum wa shawirhum fil amri hatta umuril baiti. Annabi yana tambaye sahabbansa kuma ya saki jiki, ba wai kawai zai musu irin je kana yi ka ba. Duk abin da zai ya tsara kawai sai ya kira mutane don rainin hankali, ya za a yi, ya za a yi, sai ya tambaye su ya za a yi, ga tunanina, ga sa'ayina, ga shawarata. Sai ya ce to ya Rasulullahi kaza kaza Ai mu a fahimtar mu kaza, ai a kaza, ai delivering issue tare. To abin da aka ɗauka a matsaya shi ma a kai zai tsaya. Akwai wannan kafiya kawo masa shawara ko ka fara kafiya haska masa gaskiya, sai ka zama makiyinsa. Kada yawan ya ci ga ɗan tsari nan ya zo, ga ɗan tsari nan, ga ɗan tsari, saboda wai za ka faɗa masa abin da zai sauka daga abin da yake kai. To wannan wawa sunan wannan mutum. Mai hankali akwai ar-rajulul kamil, sannan akwai nisfur rajuli, ko ar-rajulul kamil, akwai nisfur rajuli, akwai kuma la shay'a. Cikakken mutum wanda yake da kaifin basira kuma yake shawara, to wannan shine cikakken mutum. Ga hankali, ga nutsuwa, ga kaifin hankali, ga azanci, ga dogon tunani, amma tare da haka sai yayi shawara. To shi ne aka ce mai shawara aikinsa baya ɓaci, sai dai bai da sirri. To wannan shine cikakken mutum. Akwai kuma rabin mutum, yana da kaifin hankali amma ko duk abin da zai ba zai shawara ba. Yana da hankalin sosai amma ko baya shawara, kawai abin da ya ga dama shi zai yi. To wannan rabin mutum ne. Akwai kuma wanda ba komai ba, bai da zurfin tunanin ko ba zai shawara ba, kawai da abu ya zo masa kakakaka kawai sai kama ya yi shi, kawai da tunanin ya zo kawai sai ya ɗauka. Akwai wani, akwai wani, akwai wani, ka san ya fi ka kuma yana tare da kai, ka san wani ya fi ka azanci, ka san wani ya fi ka tunani, ka san wani zai baka, to kawai zai a kawai ya gani. To wannan ba kamar ba ne a cikin mutane, wannan su ne sakare. To ka yi ƙoƙari ka zama cikakken mutum, ga hankalin, ga tunanin, sannan kuma za a yi shawara. To Allah kaza ya taso, ya zan yi? Iyaka dai baka shawara, shikenan, ko kuma ka ɗauka ko ka ɗauka, amma dole zai baka abin da sai ka ga. Wallahi dole zai baka in dai ka yadda din tsakani da Allah ka nema, ko ba wai kana so kai ka ji ta bakin sa ba ne, tsakaninka da Allah kake neman gaskiya. Don ta yi duk tunanin da kai ba daidai ba ne, to kuma kakka yadda cewa gaskiya ne sai ka ji ta bakin wani. Tsakani da Allah kaza nake so zan yi, ja ai kaza kaza, ya baka tunani, in yayi daidai da irin naka, to alhamdulillah ka samu ɗaya. In ka samu wani abu tacca yayi daidai da irin naka, shikenan sai tunani ya dora. Haka manzo Allah yana cakuɗeɗeniya da sahabbansa wajen shawartar su a cikin al'amura.
ويداعب صبيانهم.
Kuma ƴaƴayensu ƙanana annabi yana wasa da su, yana jan ƴaƴan sahabbansa a jiki, sai dinga jan su a jiki ana wasa ana dariya.
ويجلسهم في حجره.
Wani lokacin ma in aka zo da yaro sai annabi ya dora shi akan cinya, sai ya ɗauki ɗaya daga cikin ƴaƴan sahabbansa sai ya ɗora akan cinya ne musu wasa.
وعن أبي هريرة قالوا يا رسول الله.
Abu Hurairah ta ya ce sai sahabbai suka ce ya ma'aikin Allah,
إنك تداعبنا.
Ya Rasulullahi, kana sakan mana fuska da yawa, kana mana wasa.
قال إني لا أقول إلا حقا.
Annabi sallama ya ce eh Abu Hurairah ta, amma ko mun wasan da nake muku ai gaskiya ce, ni ba na faɗin magana da ba gaskiya ba, ko a cikin wasan na faɗa da gaske nake.
وقال أنس.
Anas ya ce
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance shine mafiya kyawun mutane a wajen ɗabi'a, in dai ɗabi'a ce ta mu'amala annabi ya fi kowa ita. Ba a ƙosa zama da shi, la yamallu minhu tamam, ba a ƙosa zama da manzon Allah.
وكان لي أخ يقال له أبو عمير.
Ina da wani ɗan uwa in ji Anas, ana kiransa da suna Abu Umairin.
وكان له نغير.
Yana da wani ɗan tsuntsu ƙarami kamar a ce bainu, yana wasa da ita bainu.
فمات.
Sai wannan tsuntsun ya mutu.
فدخل على النبي صلى الله عليه وسلم.
To ba sai ya shigo wajen manzo Allah sallama ba wata rana.
فرآه حزينا.
Manzo Allah sai gan shi ransa a ɓace. Na zo masa rai a can. Manzo Allah ce me ya samu Abu Umair?
قالوا
Sai sahabbai suka ce ai dan tsuntsun nan nasa ne ya bata, dan tsuntsun nan nasa ne ya mutu, shine yake bakin ciki. Sai annabi ya ce da shi
يا أبا عمير ما فعل النغير؟
Ya ce ah ya Abu Umairin, ya aka yi da ɗan yan bainin nan taka ne? Kaga kamar ya ɗan motsa shi haka, ya ɗan sa masa nishaɗi a cikin zuciyarsa.
رواه البخاري.
Buhari ya rawai. Kaga ai a nan tunda yana cikin ɓacin rai dole zai samu yayi me zai magana da annabi, shikenan sai a cusa masa abin da ake so a cusa masa. Amma waje yana cikin ɓacin rai kuma ka ƙara ganin sa zai ka ƙara ɓata masa rai. A ina ɗan tsuntsun nan naka ne fa mai ɗan can nan, ina kaza kaza, sai dariya da murmushi.
والنغير تصغير نغر.
Nugairu Shine tasgiri ne na nagarin wani ɗan tsuntsu ƙanƙani kamar bainu.
صغير. نعم. كالعصفور.
Kal uskuri, kamar tsuntsu.
ومج مجة من ماء.
Wata rana Annabi sallama ya taɓa kurkuren baki da ruwa.
نعم. في وجه محمود بن الربيع.
Sai ya tofar da ruwan a fuskar Mahmud bin Rabi, kawai sai ya zama tukala. Inda annabin ya fausa masa kawai sai ya ɗau, sai ya faski.
وهو ابن 5 سنين.
A lokacin fa yana ɗan shekara 5 Mahmud bin Rabi'i.
يمازحه بها.
Annabi ya ne masa wasa irin ka kurkurin ruwa ka fesa wa yaro a baki, ko ba a yi irin wasan da ake wa yara? Yana ɗan shekara 5 ya riƙe wannan abin da manzo Allah ya masa, kawai sai ya zama na gurin daban a fuskarsa kawai.
نعم. ودخلت عليه ربيبته.
Wata sayyidatina Rabibatu, sayyidatina Rabibatu, sayyidina wata ake kira Zainab bint Ummu Salama ko, ta shigo wajen Annabi sallallahu alaihi wa sallama.
وهو في مغتسله.
Annabi yana wajen ɗakin wanka.
فنفخ الماء في وجهها.
Sai manzo Allah ya feso mata ruwa a fuska.
فكان ماء الشباب ثابتا.
Bitan fi waje ya zahiran fi raunaqiha wa hiya ajuzun kabiratun, hatta girma inda annabi ya feso mata ruwan nan da bakinsa, ba ya hannun din sa bakin mushirya ba, kaga wani tsattar da ruwa ko, to shi manzo Allah da ya ta irin tana yarinya ta, to manzo Allah ya haka da ruwa fu sai ya fesa mata. Inda manzo Allah ya fesa din sai da zama fuskar ta yi bau, ta yi kyau, ba bulitin ba ne irin naku ne yanzu. Eh, sai ta kyau kuma har ta tsufa wannan gurin bai nuna alamar tsufa a tare da ita ba. Duk inda fuskar take takurewa take motsewa, to fuskar ta bata yi komai ba, kai ka ce budurwa ce shekara 17. Ga jikin ya ɗauka amma fuska tana nan saboda ruwan bakin annabi.
وكان قد ألقي عليه صلى الله عليه وسلم مع الدعابة المهابة.
Tare da cewa annabi sallallahu alaihi wasallama an haɗa masa, an gwama masa, wato tare da wannan kakacin da yake yi an gwama masa kwarjini a cikin abu, kwarjini kuma.
ولقد جاء إليه صلى الله عليه وسلم رجل.
Akwai wani mutum da ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
فقام بين يديه.
Sai ya tsaya gaban manzon Allah.
فأخذته رعدة.
Bi shadidatun, sai mutumin nan ya dinga makirkita, yana tsoro, rikici, burgici ya kama shi, ya ga halittar da bai taba gani ba. Wal mahabatu, da kwarjinin annabi.
فقال له: هون عليك.
Sai annabi ce da shi: Kai kai kai, sauko, kwantar da hankalinka.
فإني لست بملك.
Ni ba malikin, ni ba sarki ba ne, malakin mala'ika, malikin sarki, sai ni ba wani sarki ba ne ba.
ولا جبار.
Ni ba azzalimi ba ne ba da zaka zo gaba na ka gigice.
إنما أنا ابن امرأة قريش تأكل القديد بمكة.
Ni fa ɗan mace ne wadda take baiwa, wadda ma abincinta ƙanzo ne a maka. Haka ni ba kowa ba ne, kwantar da hankalinka, mu zauna lafiya. Ka kai kun so kake in ka shigo ma a riga ana kaukuce ko ga wane ya zo nan, wai saboda kwarjininka, saboda girmanka, saboda darajarka. To shi da ya ga kwarjinin ya kama ce, kwantar da hankalinka, ni ba komai ba ne ba, dan mace ne baiwa wadda take cin kanzo a garin Maka, kwantar da hankalinka. Ake sa masa nutsuwa a cikin zuciyarsa.
فنطق الرجل بحاجته.
Sai ma wannan mutum ya ce, to da ma Rasulullahi, ai kaza kaza ne kan wajenka, kaza kaza nake so ya Rasulullahi.
فقام صلى الله عليه
Sai ko annabi sallama ya tashi tsaye.
فقال: يا أيها الناس.
Ya ce: Inni uhiya ilayya an tawada'u, ku saurara, an mun wahayi yanzu cewa ku ji tsoron Allah, ku yi tawalu, ku ji tsoron Allah, ku kaskantar da kai, ku kaskantar wa da Allah kai, ku daina ɗaukaka kanku a matsayin wasu, ku ba komai ba ne. In kun shiga ɗakin wanka ko ɗakin bayan gida, Allah ya hana fitsarin ku fitowa, duk maƙotan ku sai an ji. To ku kiyaye Allah, ku kaskantar da kai, ku ba komai ba ne. Ku tuno yadda Allah ya kawo ku duniyar nan tsirara, wannan ya ɗauka, wannan ya jefar, wannan ya ɗauka, wannan ya ajiye, har ku gane ma ku riƙa sa kaya. So to za ku nuna ɗaukaka yanzu?
ألا فتواضعوا.
An ina gaya muku, annabi ya ce ku saurara, ku kaskantar da kai.
حتى لا يبغي أحد على أحد.
Har kada ɗayan ku ya tsaya ya cuci wani.
ولا يفخر أحد على أحد.
Kada ɗayan ku ya riƙe wa ɗaya alfahari, mu muke da abu kaza, wa ya isa, duk gari ba wanda yake kamata, wanda yayi kaza kamata wa a to garin ne ko za su zo su ɗauke ka a itace. Sai me kuma ka game musu alfaharin da takamar, kuma garin za su ɗauke ka akan itace a sama a kafaɗinsu, ana tangal-tangal da kai kaka faɗi, kuma zo a buɗe ƙasa a turmuza ka, a tattaka a fito.
In an kwana biyu aka je za a kai wani kuma kai za a taka a ajiye wani. Kai za a taka a ajiye wani. Ba ka gani yadda ake yi ne? Ba ka gani yadda ake a makabartar? Kabarin Alhaji wane sai ga sa Alhaji wane ko shekuwa ne ko in siyasa wane ko duka. In ka je shekara 10 babu wannan alama. Babu ita. In kai wasa ma a lokacin sai dai a taka shi a wuce, ko zuwa ce ya burma. A zuwa ya ƙara cewa masa ƙasa don Allah ya burma. Eh, mun takama wa za ka yi alfahari? Saka mutum ya kiyaya, in ji annabi. Ku kiyaye yin alfahari akan wani. Duk kasaitar taka wata sai an zo an ganka a zube, an ganka a yashe a gefen hanya. A to amma an kai ka makabarta a cikin gari take? Can gefe ne za a je a yashar da kai kawai, kuma dole a taho a banka a yashe. Sai wanda ya dubi Allah zai wuce ya muku addu'a. Sai wanda zai dubi Allah zai wuce ya maka addu'a. To me abin girman ka?
وكونوا عباد الله إخوانا.
Abinda nake so da ku, in ji annabi, ku zama ƴan uwan juna, ku daina wa juna alfahari, ku daina wa juna izza, ku daina wa juna ganin kun isa. Ku ba komai ba ne ba fa banda suturar da Allah ya muku. Wallahi sutura ce yau in ya yaye ta sai ka fi kowa zama abin tausayi. Sutura ce kawai ya lulluɓa maka. Me kai? Waye kai? Ɗauke shekarunka sanda raba shekarunka biyu ko raba shekarunka gida uku, kana ina? Ya kake a lokacin? Me kai? Sutura ce aka yafa maka ta ɗan wani lokaci. Suna ka kiyaye Allah.
ولما رأته عليه الصلاة والسلام قيلة بنت مخرمة.
Lokacin da Sayyidatuna Qailatu ‘yar Makharamata ta ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama
في المسجد وهو قاعد القرفصاء.
A masallaci yayi zaman samarkwace.
أرعدت من الفرق.
Sai ta dinga makyarkyata. Za ga malam halitta wadda taɓa gani ba, ta ga halitta da taɓa ganin irin ta ba, ga kwarjini ga kyau, sai rikice ta girgice malam.
أي الخوف.
Ai saboda tsoro.
رواه أبو داود.
Imamu Abu Dawud ya fitar da wannan hadisin.
وروى مسلم عن عبد الله بن عمرو بن العاص.
Muslim ya fitar da hadisi daga Amr bin al-Asi shi ma.
قال.
A Amr bin al-Asi ya ce,
صحبت رسول الله صلى الله عليه وسلم.
na abotakanci Annabi sallallahu alaihi wa sallama tsawon lokaci.
ما ملأت عيني منه قط.
Hayan minhu wa ta'ziman lahu, ban taɓa ƙurawa Annabi ido ƙurr. Kai yanzu ka ce in siffanta Annabi ba zan iya ba, saboda ban taɓa ƙura masa ido ba, saboda kwarjinin Annabi da kyansa ya hana in ƙura ma ido in gane yadda siffarsa take a hakika. Ta haya'an minhu, don kunyarta da nake ji, wata aziman lahu, don girmama ga manzon Allah.
ولو قيل لي صف ما قدرت.
Wallahi yanzu ka ce mai in siffanta Annabi zan iya gaya maka yadda yake ba. Abu Musa fa, Amr bin al-Asi kai, Amr bin al-As fa ya ce a ce in siffanta shi wallahi ba zan iya ba, saboda ban taɓa cika ido na da shi ba. In wanda suka san manzon Allah to yara ne ƙanana, amma sai na Abubakar ya sifar Annabi take shi bai sani ba. Ka taɓa jin sifar Annabi abun Abubakar? Ka taɓa jin sifar Annabi abun Umar? Ka taɓa jin sifar wajen sai na Umar a Usmanu? A'a, a gurin yara sai kuma Ummi Ma'abadin, ita ma ba gaba da gaba ba, tana ɗaki ko cikin bukka ta hango shi a waje ya zare tsintsiyar hannunsa cikin alki, ta ce la ilaha illallah, wannan wace irin halitta ce. Ta tsaya ta ga irin yadda Allah yake wato halittar da taɓa ganin irin ta malam. Nan kawai sai ta dinga ɗauka tana rubutawa, sai ta dinga ɗauka kawai. Shine sai aka ba da tarihi ranar da mutumin nan mai albarka ya zo gidan Nana ainihin Ummi Ma'abadin. Ai Ummi Ma'abadin yau ɗaya da zuwan mutumin nan mai albarka gidan Ummi Ma'abadin, yau biyu, yau wata ɗaya, yau shekara ɗaya. Da wannan ita ce lissafin shekara, da wannan ake lissafi. Saboda an samu sufofin Annabi da yawa, za ka ga yadda ake karɓo sufofin Annabi, to dole sai an sa Ummi Ma'abadin, sai kuma Halatu wadda ake faɗa, sai kuma su Sayyidina Al-Hasanu da Sayyidina Usainu ƙananan yara, to a gurin su ake karɓar sufar Annabi, amma ba manya ba. Ai gaba da gaba da shi ba ta yi ba, a ƙura mai ido a gane shi ba wanda ya isa, sai dai daga nesa.
Sai dai daga nesa.
وقد كانت مجالسه صلى الله عليه وسلم مع أصحابه رضي الله عنهم.
Kuma ka sani wajen zaman Annabi sallallahu alaihi wasallama tare da sahabbansa, Allah ya kare yadda gare su,
مجالس تذكير بالله سبحانه
mazauni ne na ambatan Allah, ba na alfasha ba. Ba zama ake ana alfasha ba, ba zama ake ana ambatan munanan ayyuka ba, zama ake yi ana tuna Allah, ana faɗin Allah, ana faɗin manzon Allah.
وترغيب وترهيب.
Guri ne da ake kwaɗaitarwa akan aikin alkhairi, ake tsawatarwa akan sharri.
إما بتلاوة القرآن.
Ko dai ka je mazaunin manzo Allah ka ji ana karanta alqur'ani.
أو بما آتاه الله من الحكمة.
Ko kuma ka ji ana karanta abin da Allah ya ba manzo Allah daga mu'jizozin nan na ainihin hikima da ainihin wa'azi kyawawa.
وتعليم ما ينفع في الدين.
Ko kuma koyar da abin da zai amfanar da mutum a cikin addininsa. Wannan shine aikin manzon Allah, shine mazaunin manzon Allah.
كما أمره الله تعالى.
Kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarci manzon Allah da isarwa.
ويعظ ويقص.
Cewa Annabi sallama an yazkura, ya zakkarar da bayan Allah, waya iza, ya tsaya ya musu wa'azi, waya qussa, ya ba su kissar annabawan baya da al'ummatan baya, ga yadda suka yi don ku kiyaya. Kamar yadda kana jin tarihin nan na manzon Allah dan ka kwaikwaya. Eh, ana baka ne dan ka kwaikwayi annabi, ba kawai muna barawa ne dan jin daɗi. Muna so zuciyar ta ji daɗi, amma muna so mu kamanta, muna so mu kamanta.
وأن يدعو إلى سبيل ربه بالحكمة والموعظة.
Sannan Annabi sallama yana kira ne zuwa ga addinin nan na Ubangiji da ainihin hikima da ainihin wa'azi kyakkyawa. Annabi baya tuzarci, ko wa'azi zai maka sai ya maka nutsuwa cikin kwanciyar hankali da tattashi za a gaya maka.
وأن يبشر وينذر.
Ya zamo yana mai bishara da aljanna, yana mai gargaɗi ga wuta.
فلذلك كانت تلك المجالس توجب لأصحابه
Riqatul qulubi. Wannan ne yasa mazaunin manzo Allah ya lazumta wa sahabban annabi samun taushin zuciya a gurin, samun nutsuwar zuciya a wannan guri.
والزهد في الدنيا.
Da gudun duniya kuma.
والرغبة
Fil akhirati, da kuwar ragabati, ai addu'a dafi ne akan fi, da kuma ko kuma wa dafi ne akan wazuhuda din, kamar yadda can aka faɗa, tujibu li ashabihi riqatal qulubi wa zuhuda fid dunya, ko warragabata fid dunya, da adafi ne akan riqatu din. Da kuma kwaɗayi akan aikin lahira, haka mazaunin manzon Allah yake.
روى أحمد وغيره.
Imam Ahmad da Imam Tirmizi da Ibn Hibbana duk sun rawaito wannan hadisin.
عن أبي هريرة.
Daga Sayyidina Abu Huraira, Sayyidina Abu Huraira ta ya ce, Wata rana muka ce, ya ma'aikin Allah,
قلنا يا رسول الله. ما لنا إذا كنا عندك
raqqat qulubuna, mu me yasa ne in muka zo gurin ka sai mu ji zuciyar mu ta yi mana taushi, sai mu dinga jin daɗi, muna farin ciki, hankalin mu a kwance, ya Rasulullahi?
وزهدنا في الدنيا.
Sai mu zamanto duniyar ma mun kyamace ta.
وكنا من أهل الآخرة.
Sai mu zama kamar ma gama a lahira muna gaban ka, ya Rasulullahi. Wane mutum, ai magana ɗisu ce ake haɗe da ita.
فإذا خرجنا من عندك
Amma da mun bar gurinka,
عافسنا أهلنا.
Asaf afasna ahlana, mun cakuɗa da iyalinmu kuma, an je gida an ci abinci, an zauna, an kwanta, an tashi.
وشملنا أولادنا.
Muka ɗanɗani wato ainihin ƴaƴayenmu, muka ainihin ɗanɗani ƙanshin ƴaƴanmu.
وأنكرنا أنفسنا.
Muka wato wa'an ko an karana anfusan nafsana ko anfusana, muka ainihin musaya anya mun din ne ko ba mu ba ne ba. Eh, da an manta da duniya, kuma yanzu gashi an zo an cakuɗa da wani abu na duniya.
فقال صلى الله عليه وسلم.
Sai manzo Allah ya ce da su,
لو أنكم إذا خرجتم من عندي
kuntum ala khalikum, da za a ce ku zauna a yadda kuke a wajena, in kun fito daga wajena ɗin nan ku zauna a hakan.
لزارتكم الملائكة في بيوتكم.
Manzo Allah ce wallahi a gidanku sai mala'iku sun zo muku. Da za ku zauna a yadda kuke, to wallahi mala'iku ne ma za su riƙa zuwa gidanku, wajenku, suna zuwa suna gaida ku. Da yadda kuke a guna haka za ku tsaya, to wallahi da mala'iku sun dinga zuwa gurinku suna gaida ku har cikin gida.
Saboda yadda kuke a gabana, kamar ga aljanna kuna gani, kamar ga wuta kuna gani.
وقوله آفسنا.
Maganarsa ya ce afasna.
أي عالجنا أهلنا.
Mun cakuɗa da wato ainihin iyalanmu.
ولعبناهم.
Mun yi musu wasa irin wasan miji da mata, to sai mu manta kuma da duk wasu abubuwan da muka zo muka tsinkaya daga gurinka. Annabi ce ai da za ku zauna a yadda kuke tare da ni, ai ina mai tabbatar muku wallahi mala'iku ne za su riƙa zuwa suna gaida ku. Kaga mala'ika fa ba wani abu ba ne da ya kai dan adam girma a gurin Allah. Mala'ika bawa ne a wajenka, yaro ne a wajenka. Mala'ika bawa ne, yaro ne a wajenka, hidima yake a gurinka. Duk motsinka Allah ya aje mala'ikan da yake kula da shi. Shi yasa da zarar ka mutu duk mala'ikun za su tarwatse su maka. Shi yasa yanzu sai a ga kiyashi a kusa da kai, yanzu nan sai a ga tsutsa. In za ka shekara kana bacci, in dai bacci kake, ba wani ƙwaro da zai zo jikinka ya taɓa ka, saboda mala'ikan da yake kula da kai. Amma da zarar ka mutu kan gari ya waye sai an samu kiyashi a gurin, sai dai an kula da kai. Saboda duk wani abun da yake parameters da suke kula da kai Allah ya janye maka su. Saboda kai yanzu sai a ga kiyasai suna ta tohuwa gurin inda kake, ba sai a ga kiyashi a hancinka, sai a ga kwari sun fara shiga jikinka, sai a ga kaza, sai a ga kaza, saboda duk mala'ikun Allah ya janye su. Kai baka san irin yadda ake kula da kai ba. Wallahi ka fi sarki maga masu gadi, ka fi shugaban kasa bodyguard. Wallahi iya idanka kawai in ka ga mala'ikun da suke daudala akan idanka da kula ma da shi, kada wani abu ya shiga cikin idanka, wallahi sai mutum ya gode wa Allah. Iya idanka kawai kaga irin kulawar da Allah ya bayar a kansa sai kai mamaki. Bare a zo bakinka, hancinka, kaza naka, kaza kaza, ko ina na jikinka Allah ya sanya mai kula da shi. Amma kana mutuwa sai a ga duk babu su, wayannan sun kauce. Shi ne za a ce a sa mutum murfi ko fefe ne ko wane ne a ciki, don aka wasa kan safe sai cikin ya kumbura, saboda iska ce take shiga saki ba kaidi, ba mai tare ta, ba a tace ta. Yanzu ko in zaka shiga sai ya tace wadda ba za ta cutar da kai ba, wadda in ta shiga ta canja sai ga na dubura shi kuma sai ya buɗe ta, sai ya danno ta, sai ta fita, shikenan an yi rihi, an fitar da wannan. Haka mala'ika iri iri aiki suke a tare da kai. Kawai Allah yana kiyaye ka, kai nan kana ganin saboda kawai Allah bai baka kuɗi ba, baka gode wa Allah da ni'imar da ya baka. Habba malam, akwai dan gata kamar ka. Shi yasa wani ya ce zai shiga aljanna, Allah ya ce ku je ka shiga aljanna dan falala ta ce ya Ubangiji duk ibadar da ne. Allah ce to ku auna ni'imar ido da ne masa mana. Da an ku auna ni'imar idan da Allah ya masa guda ɗaya, sai ya zama da tun da ya balaga zuwa sanda aka ya mutu da ibadar da ya yi bata kai girman ni'imar ido guda ɗaya ba. Sai Allah ce to saura ɗaya idan ya ci a Allah na tuba in je aljannan dai ba dan aikin nawa ba. Yasa annabi ce la yadkhulu ahadun minkum amlahul jannata. Kada ɗayan ku ya tunanin wai aikinsa zai kai shi aljanna. Illa an yatagammada Allahu bi rahmatihi. Wannan abubuwan da Allah ya tara maka, Allah ya ba mu albarkan manzo Allah, ƙara mana ganin girman annabi. Allahumma salli ala
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان.
To Bismillahir rahmanir rahim.
بيان صورته وخلقته صلى الله عليه وسلم.
Za a yi bayani akan cikar surar annabi, za a yi bayani akan cikar halittar annabi. Ai babban magana na bahani kenan.
قال من صفة رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Wannan fa za a gaya ma kamar ga annabi ne kaka. Ya ce annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance
أنه لم يكن بالطويل.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ba dogo ba ne kerere, shi ba dogo ba ne haka, ba dogo ba ne sabbal.
ولا بالقصير المتردد.
Kuma ba gajere ba ne kamar wada.
بل كان ينسب إلى الربعة.
Sai dai ya kasance an fi sifanta annabi da tsayi. E, za a ce ya fi kusa zuwa tsaho, amma ba dogo ba ne ko ba siriri ba ne, sannan ba mai katon jiki ba ne da ƙiba, sannan ko ba wada ba ne.
إذا مشى وحده.
Idan yana tafiya shi kadai, in shi kadai yake tafiya za a ga kamar yana da ɗan tsayi haka, amma ba za ka ce ga wani dogo can ba. Akwai wanda kana ganin za ka ce kai akwai wani dogo can, To annabi ba haka yake ba. Ba ga kai ga wani gajeren can yana tafiya, to annabi ba haka yake ba.
ومع ذلك فلم يكن يماشيه أحد من الناس ينسب إلى الطول إلا قاله رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Kuma tare da cewa annabi ba dogo ba ne sambal, amma duk tsayinka in kuka kera da annabi sai ya tsere ka. Duk tsayinka in kuka kera da manzon Allah sai annabi ya fi ka tsayi. Wannan haka Allah ya masa. Amma kuma in shi kadai ne ba za ka ce masa ga dogo can ba, amma in kai dogo ne ka zo gurinsa sai ya ɗaga ka, sai ya cira ka, saboda ai ba wanda yake sama da shi. Ya sama amma ɗawalar ha sama'u, ai shi ɗagawa ce da ba wata ɗagawa da take tafi shi.
ولربما اختلفه الرجلان.
Dawilani, akan samu dogwaye guda biyu su sa shi a tsakiya, ɗaya nan ɗaya nan, to sai annabi ya kera su.
فيطاوله.
Eh, ai su ne ƙasa shi ne sama, sallallahu alaihi wasallama.
فإذا فارقاه
Nusiba ila duli, amma in sun rabu da shi duk tsayin nasu sai a kai ga wani sanbalolin mutum can, eh, ga wani sanbalolin mutum can, to shi annabi ba haka yake ba.
ونسبه صلى الله عليه وسلم
Ila rabati, shi an fi kamanta shi da cewa ya dan fi kusa izuwa tsaho, ya dan fi kusa izuwa tsaho. Ba za a ce masa dogo ba, ba za a ce masa gajere ba, amma dai ya dan fi kusa izuwa tsaho.
ويقول صلى الله عليه وسلم:
Annabi sallama yakan ce:
جعل الخير كله في الربعة.
An sanya alkhairi gaba ɗaya a cikin ɗan tsayi, ɗan tsayi, an sanya alheri a cikin tsayi.
وأما لونه صلى
Amma kaga launin jikin annabi, annabi sallama ya kasance a zaharin launi, mai tataccen launi.
فقد كان صلى ولم يكن بالآل.
Annabi sallama ba ja ba ne irin ja ɗau na Larabawa, kaga mutum jan balarabe, shi ba haka yake ba.
ولا بالشديد البياض.
Ba kuma mai tsananin fari ba ne, kaga mutum kamar zabaya, annabi ba haka yake ba ne.
والأزهر
Azharu huwal abyadun nasi'u, shine wanda yake fari amma mai cizara.
الذي لا تشوه
Sufuratun, wanda babu wato ainihin sufuratun ko huburatun a jikinsa, shay'un min al-anwani, ko ba tukala ba, kaga nan yayi dabbara dabbara, nan yayi fari, nan yayi ja, ba haka yake ba.
ونعته عمه.
Amman sa Abu Dalibin ya siffanta manzon Allah ya ce: wa abyada ya rasulullahi, ga ka mai haske, abyadul launi, mai tataccen launi, yasqal gamahu bi wajhihi, an nemi shayarwar ruwan sama da albarkacinka, bi wajhi ba da fuska ba, ana nufin ba wai fuska ba, da albarkacinka ko da arzikinka ko da alfarmarka, shine wajen. Zaka an ce ai fuskar wani aka gani, ba ana nufin wannan fuskar ba, a alfarmarsa ita ake nufi waje ku a nan. So da da alfarmarka ya rasulullahi an nemi shayarwar ruwa, Allah ya bayar. Yu'allu bihi muskana diflan, sanda aka haife shi din ammun ne kashi bakin Ka'aba ya ce Allah dan wannan ka ba mu ruwa. Da ya jingina shi a jikin Ka'aba kan a sauke manzo Allah ruwa ya jika su, ana cikin fari. Haka nan ya kai shekarun girma, aka zo aka nemi ruwan, ya ce Allah ka ba mu ruwa, bai sauko daga mambarin ba, Allah ya jika su. Ana tafiya an tafi Tabuka, ruwa ya ɗauke, aka rasa yadda za a yi. Annabi ya ce Allah ruwa, kan ya gama ruwa ya sauka iya kewayen mutanen, iya ruwan ya sauka, iya su ne ruwan bai ci ko nan da bakin titi ba, iya inda suke a nan Allah ya yi ruwa. Shikenan kawai kuma suka tara kowa sai da ya cika battarsa a wurin. So da an nemi shayarwar da manzo Allah da albarkacin annabi. Ko mu ma nan in ruwan ya ɗauke za ce Allah ya ba mu dan albarkar manzo Allah, ba bayarwa yake ba. Yo ko ni ma na je ga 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 da na nemi manzo Allah ba shikenan ba, sai ga Allah ya yaye. Sai dai in bala'in bai taso ba, wallahi da na hada shi da annabi sai Allah ya tarwatsa mu shi. Haka Allah yayi. Sai dai in musibar ba ta zo ba, amma in dai ta zo ka hada ta da manzo Allah, annabi ya fi karfinta. Wane ita? Gwargwadon imani dai kawai. Za ka ce an nemi shayarwar Allah da kai da albarkacinka kuma ya shayar. Simalul yatama, manzo Allah kai ne arzikin marayu. To fa kai ne arzikin marayu, mai taimakawa maraya. Yanzu mutum a ce an mutu, ana mutuwa manzo sallama aka zo aka gaya masa, sai ya gaya wa wanda suka zo wajen makoki ana bin sa bashi. In aka ce ana bin sai annabi ya ce to bashin ya dawo kaina. Ya bar dukiya a ce ya bar, ya ce na bar wa iyalansa. Dukiyarka ta iyalinka ce, amma duk nauyin da ka bar wa iyalinka yana kan manzo Allah. Simalul yatama kenan.
Kaka arzikin marayu.
نعم.
Ismatul lil aramili, katanga katanga ga zaurawan mata da mazajensu suka mutu. Ka san ba babban bala'i yanzu irin mace mijinta ya mutu, ga 'ya'ya kuma gidan ubanta an siyar, babanta ya mutu an sai da gidan uban, haya suke zaune, ita ma ba su da gida, sannan mijin nata a haya yake, ga 'ya'ya an ban mata, ga ba ta da sana'a, ba ta yi ilimin zamani ba, ba ta da wata sana'a da take yi, ga 'ya'ya, sai a rasa waye zai kula ta a dangi, waye zai taimake ta wannan. Sai manzo sallama shi sai ya ce to irin wannan shi sun zamo nasa, iyalinsa ne, irin wannan iyalinsa ne, komai ɗawainiyarsu ya ɗauki. Kai ko yanzu ɗan uwanka in ya mutu aka yi ɗauka ɗan uwansa ɗansa ba, tsoro kake, gudun talauci kake, ba za ka yi ɗauka ɗan uwanka ba. Ka kuskure yanzu ka mutu ka bar ƴaƴa ba sai Allah ba, ka bar yara ƙanana yanzu ba sai dai Allah ba. Wallahi malam, wanda kake tunanin zai ɗauka shi zai fara tsallakewa. In ka ga ana rububi to ka bar wani abu, ana so za a aure matarka da dukiyarka da abin da yake ce, ai yaran ma ni zai kamata na riƙe su, maso da ai so maso uwa ya so ƴaƴanta, eh ni zai kamata in na aura in riƙe saboda yaran nan ka bar cikin maraici. Munafiki ƙarya yake, kuɗin yake kalla. A mutu ka batta ba ta da wani abu ka gani, wa zai kula da ƴaƴan naka? Kowace sai ta tafi gidansu, sai in ta yi sa'a ƴan uwanta suna da imani su riƙa kulawa da ita ko suna taimakawa. To shi ko annabin ka ba haka yake ba. In ma ina maraya, to a nan annabi yake nuna bajinta, na ɗauki nauyinsa. Yanzu dan Allah, dan Allah, iyayen marayu da suke riƙe yara su taho gida gida bara, me kake tsammani? Mace da ɗaya biyu uku ta zo ƙofar gidanka ta tsaya can tana jiran ka fito ka ba su abin da za su ci, ko da kwaki ne ko huɗu, za ta zo tana yawo da yaro. Ba uban, wani uban ya ɗauka ya gudu shekara 3 shekara 4 ba san inda yake ba. Ta zo gurinka ko ka kore ta, to da me za ta ji? So da baka so a dame ka, to da me za ta ji? Yanzu dan Allah je ka tambayi wani mai kemis ne a tsukin nan baya bin mutane bashi. Kemis kawai. Yanzu kai baka da 5,000 da za ka iya ba mai kemis, duk marasa lafiyar da suka zo wanda ka ga ya gaza ka bashi 5,000 ka kasa yi. Kai 2,000 ka je kemis da Allah, wannan 2,000 an samu wanda ba zai yana da zazzaɓin nan ba allura a yi masa. A cikin tafi ake. Ka je kemis ɗin ka ga yadda mutane suke. Kowane gida yanzu gashi nan lalura ake yi, amma kai ka kasa da 5,000 a kemis. Ka je wajen masu kantin unguwanni ka gani duk an karya su. Ka ba da 10,000 ka ajiye da Allah, in mutum ya zo wanda kana bi bashi na abun nan ka bashi, bai ma san kai kai ba. Ba ma yi. To san annabin da baki muke yi, eh ba a hakikan ba ne muke buƙata. Saboda kowa shi ma talaucin yake jin tsoro. Eh abin da Allah ya baka ya fita ka ba wani. Eh sai kai kwaikwayo da manzo Allah, haka ake. Ai wa wal muhibbu illa lil habibul awwal. Ai wannan soyayya ta farko da ka ɗanɗane ta da gaske ce soyayya ce, to kwaikwayo kawai take da buƙata. Kwaikwayo kawai take da buƙata. Me za ka yi ka taimaka? Me za ka yi ka taimake su? Ka zo kantinan ka gani ga su nan. Daga kanti malam tun yana ko abin da ƙarfinsa ya kasa. Kwaki in ya ɗauko ya fi komai gaggawar tafiya. Ƙarfe 7 na safe mutum ya tura kanti a bashi kwaki. 11 dare mutum ya tura kanti a bashi kwaki gwangwani uku, gwangwani biyu. Kai kana nan kana jin daɗi kana kwanciya, kana tunanin Allah zai ƙyale ka. Ka tsaya kai iya abin da za ka yi ka taimaki bayan Allah. Iya abin da za ka yi ka taimaki bayan Allah. Ba ce ka ƙarar da dukiyarka ba, amma yi abin da za ka iya yi tsakaninka da Allah. Masu nan muna da su, ba wanda zai ce a familinsa ko a ƴan uwansa ko a maƙotansa babu talaka. To wasu abin da Allah ya baka gwargwado. Ba ce ka tsare ta iyalinka, ba ce ka hana kanka ba. Amma dai je ka kanti ka tambaya da Allah akwai kana bin wasu bashi, ka ga mai kantin me zai ce maka. To da aka wannan ɗabi'ar manzon Allah taimakon marayu da taimakawa iyayen marayu. Iyayen marayu.
ونعته بعضهم بأنه مشرب بحمر.
Wani mai siffanta manzon Allah sallallahu alaihi yana cewa ai annabi sallallahu alaihi wasallama abin cuɗanyawa ne da jaja-jaja a cikin farinsa.
فقالوا إنما كان المشرب منه بالحمرة
Sai suka ce ma zahara lishamsu warre, inda ba yake nau'in ya cakuɗa farin ne, amma ga sirki ja a jiki, inda rana da iska take kaɗawa ne, shi ne yake da wannan abun a jikin manzo Allah.
كالوجه والرقبة.
Kamar fuska da wuya.
والأظهر
Amma azharu as-safi anil shine wanda ba wannan jan a jiki, fari ne tatacce, ba fari kai ba.
ما تحت الثياب منه.
Wanda yake inda tufafi yake rufewa. To idan annabi zai ɗaga maka inda tufafin sai yake rufewa, billahi azim sai mutum ya gigice kawai yadda zai ga irin nau'in halitta ta dabanci, babu irinta, ta dabanci, babu irin wannan halitta, shi kaɗai yake da wannan. Faɗima ce take kama da shi, Faɗima ce take kama da shi, sai kuma Alƙasim, wanda shi kuma hasken annabi ya ɗauka, ita kuma Faɗima siffar jikin annabi ce take ɗauka. Shi na da cewa kun yi iri ɗaya ‘yan yatsun ƙafa da annabi, yake gaya Fatima, sai ce sauri ta rufe. To shi ku Alƙasin hasken annabi ya ɗauko, amma tsabagen jikin na annabi Allah bai irinsa ba. Inda rana take haskawa fuska, wuya, hannu, to idan annabi zai ɗaga riga ko mayafi irin yadda ke sa bargo, la hawla wala quwwata illa billah. Allah ka nuna mun ka faɗar annabi, nuna mana, Allah ka nuna mana, bar mu da annabi. Na'am.
نعم. وكان عرقه صلى الله عليه وسلم في وجهه كاللؤلؤ.
To sai mu tashi nan, gumin manzon Allah, ya gumin annabi yake kuma in ya sauka a jikinsa. Allah ba mu albarka annabi, Allah ya kare mu da ganin girman manzon Allah, Allah ka jarrabe mu da san annabi, cika zuciyar mu da shauƙin manzon Allah. Allah mun gode, Allah mun gode, ƙara mana ganin girman annabi. Wannan sababi na annabi ana faɗansa musajaba ce, musajaba ce, Allah yana biyan buƙata. To Allah ka biya mana dan me wannan sifa, Allah ka yaye mana duk damuwar mu dan me wannan sifa, Allah ka kawo al'umma sauƙi dan me wannan sifa, Allah ka yi riko da hannun mu dan me wannan sifa, Allah ka yarda da mu dan me wannan sifofi, Allah ka aminta da mu dan me wannan sifofi, duk wata damuwar mu ka share ta dan me wannan sifofi, Allah ka ba mu nasara dan me wannan sifofi, ka ba mu kariya dan me wannan sifofi, ka aminta da mu dan me wannan sifa, ka nuna mana shi dan girman sifar tasa, ka nuna mana shi dan tsarkin sa, alfarma sayyidina Rasulullah sallama. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما سبقنا
وعلى
آله حق قدره ومقداره العظيم.